Amma idan masu bidiyar tatsine suka ce ba su yadda da wannan ba, to sai a titsiye su, su kawo mana sunayen watanni 11 nan da suka rage daga cikin Alkur'ani, sannan su kawo mana sunayen watanni huɗu ɗin nan da Allah ya ce minha arba'atun hurum. Sai dai a kai su lahira. Amma daga Fatiha har Nasi babu inda za su iya kawo waɗannan watanni sunayensu 12, babu kuma ta inda za su fito mana da wa'innan guda huɗu da aka haramta yin yaƙi a cikinsu.
يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, wa'azuzzuka sun gabata daga manya-manyan malamanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Kuma mu da muka saurari waɗannan wa'azuzzuka, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da suka faɗa. 'Yan uwa musulmi, ba za mu tsawaita ba. Idan kun lura, za ku fahimci cewa kusan wannan takaitacciyar muhadara, muhadarar da maluma da dama suka yi musharaka, kusan tana magana ne kan maudu'i biyu, wato kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, tabbatar da tauhidi, sannan kuma tabbatar da wato riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A fahimta ta, duk bayanan da malumanmu suka yi, wato ba su fita daga wannan itsari ba. Wannan kusan shine babban maudu'insu, kuma nima nan nake. A taƙaice, ina son tunatar da kaina da kuma sauran 'yan uwa gaba ɗaya cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahyi nau'i biyu. Akwai wahayin Alƙur'ani mai girma, wanda ke ɗauke da gaskiya, hukunce-hukunce na gaskiya da labaru na gaskiya da kuma wa'azuzzuka na gaskiya. Akwai kuma wahayin sunna ko wahayin hadisi, wanda yake ɗauke da hukunce-hukunce na gaskiya da labaru na gaskiya, da shi wannan nau'i na uku, duka dai na gaskiya. Wahayi ne guda biyu. Wannan shine abin da za ka tarar Idan ka koma kana karanta hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da kuma zaka tarar ka fahimta idan ka koma cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan shi yasa idan kana karanta hadisai zaka ga ma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma sahabbai suke kiran hukunce-hukunce da aka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wurin Ubangijinsa ta hanyar wahayin hadisi, suke kiransu littafin Allah da wannan nassi, kitabullah. In ma ka koma cikin Alkur'ani za ka tarar da irin wannan ta'abiri. Misali, a cikin hadisi, a hadisin nan mashhuri, hadisin ƙissar wani balarabin ƙauye, wani balarabin ƙauye wanda ɗansa yake aiki gidan wani, har kuma shaidan ya shiga tsakanin shi wannan ɗa nasa saurayi da matar wannan mai gida nasa wanda yake masa hidima a gida. Saboda haka suka yi zina. Da suka yi zina kuma aka zo aka tarar da su suna wannan zina, mana aka kama su da yin zina. Mutane sun gamsu cewa wannan saurayi ya yi zina da wannan matar. Hadisin nan Imamul Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. Sahabi Abu Huraira ya ruwaito wannan hadisi, wannan kissa. Hakanan kuma sahabi Zaid ibn Khalid al-Juhani shi ma ruwaito wannan hadisi. Da haka ya faru, sai wasu suka gaya wa wannan balarabin ƙauyen cewa to abin da yake kan ɗanka shi ne wato a jefe shi har lahira. Wannan balarabin ƙauye sai ya ce, a to sai na nemi mu yi sulhu da mai wannan matar, mijin wannan mata, don ina son ɗana, ba na son a kashe shi, amma kuma na yadda ɗana ya masa laifi, ya yi zina da matarsa. Saboda haka ya nemi fansar ɗansa da tumaki da awaki har 100 da kuma kuyanga, wato baiwa mace. Bayan ya ba da wannan tumaki 100 ko awaki 100 ko tumaki da awaki 100 da kuma kuyanga, sai Allah ya sa ya tambayi wasu wanda cikin sahabbai da suke malamai da suka fahimci wato wannan hukuncin wannan matsalar ta faru. Saboda haka sai suka ce da shi, innama alabnika jaldu 100 wa taghribu amin. Suka ce ai abin da ya wajaba akan ɗanka ba wai kisa ba ne, ba wai jefe shi za a yi har lahira ba, a'a, bulala za a masa, bulala 100, sannan kuma a kore shi daga garinsa har na shekara guda. To kaga an samu matsala. Wannan yasa wannan balarabin ƙauye da kuma wannan mutum mijin wannan matar duk suka yi ittifaki su taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zo su yi fatawa domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya su kan hanya. Suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan balarabin ƙauye shi ya fara magana, al'arabi, ya ce, ya Rasulallah, iqdi bainana bi kitabillah, kai hukunci tsakaninmu, wato ni da wannan bawan Allah, bi kitabillah, da littafin Allah. Faqama kasmuhu, abokin rikicinsa ko abokin jayayyansa ko abokin husumarsa da yana zaune, saboda haka ya miƙe ya ce, sadaka ya Rasulallah, abin da wannan bawan Allah ya ce haka lamarin yake, ni da shi mun zo ne gabanka Domin ka mana hukunci bi kitabillah, da littafin Allah. Balaraben ƙauyen nan sai ya ce, inna waladi kana asifan ala hadha. Ya ce, ya manzon Allah, tabbas ɗana ya zan mai aikin ƙodago ake cewa ko? Aiwa, ƙodago. Daidai na faɗa? To, alhamdulillah. Saboda haka wannan ɗanawa ya kasance yana wa wannan bawan Allah aikace-aikace a gidansa, ta yi kiwo, wani abu mai kama da wannan, yana biyansa. Fazana bimra'ati, saboda haka sai ya yi zina da matarsa. Faƙila li, sai wasu suka ce da ni, alabnikar rajmu, abin da ya wajaba a kan ɗanka shine jefewa har lahira. Fafadaitu ibni minhu bi mi'atin min al-ghanami wa walida. Amma sai muka yi sulhu da shi, na ce maimakon a kashe ɗana, zan fanshi wannan ɗanawa, kai mai mata da aka shiga haƙƙinka, zan baka tumaki ko awaki 100, sannan kuma da kuyanga guda. Bayan mun yi haka, mun gama sulhu, fasa'altu ahlal ilmi, sai na tambaye wasu wanda suka san shari'a cikin sahabbai. Faqalu li, sai suka ce da ni, a innama alabnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Ai abin da ya wajaba akan ɗanka ba wani abu ba ne face bulala 100 da kuma wato nisantarwa na shekara guda, tunda ɗanka bai taɓa yin aure ba, saurayi ne, gashi kuma ya yi zina. Bayan Annabi ya saurari matsalarsu, sai ya ce, la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Wallahi zan yi hukunci tsakaninku bi kitabillah, da littafin Allah. Amma al-ghanamu wal walida faraddun alaik. Amma tumaki da awaki 100 da ka ba wannan, da kuma kuyanga da ka bashi a matsayin fansar ɗanka, to za a mayar maka da kayanka. Ga hukunci da littafin Allah yadda ya tsara. Wa alabnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Abin da ke kan ɗanka shine bulala 100 da kuma taghribi, nisantarwa na shekara guda. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya zuwa ga wani sahabi da ake kiransa Unais, ya ce, wagdu ya Unais ila imra'ati hadha, fa in itarafat farjumha. Gobe in Allah ya kai mu, ka sammaka Unais zuwa ga matar wannan mutumi. Idan ka je ka tambaye ta, idan har ta yi itirafin cewa ta yi zina da wannan saurayi, to shikenan sai ka jagoranci jefe ta har lahira. Kuma haka aka yi, ya je ya tambaye ta, ta yi itirafi, fa amara biha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam farujimat. Mahallu shahid a nan, waɗannan sahabbai biyu, wannan Arabi da wannan bawan Allah, dukansu biyu sun yi ittifaki a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ittifaki kan neman ya musu hukunci da littafin Allah. Sannan kuma Annabi ya rantse a gabansu da sauran sahabbai da suke tare da su cewa zai musu hukunci da littafin Allah. Amma hukuncin da ya yi babu shi a cikin Alƙur'ani daga Bakara har Nasi. Wannan shine mahallu shahid. A cikin Alƙur'ani babu taghribu am, babu korar mutum, koransa daga garinsu ko daga gidansu, ko sanya shi a fursuna har na shekara guda a tsare shi saboda ya yi zina. Babu wannan hukunci. Hukuncin da ya zo cikin Alkur'ani shine bulala 100, azzaniyatu wazzani, kamar da ya zo cikin Suratul Nur. Haka nan a cikin hadisin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin da yawa wannan matar da ta yi itirafin cewa wannan saurayi ya yi zina da ita a matsayinta na matar da take muhsana ko muhsina, hukuncinta shine jefewa har lahira. Babu hukuncin rajmu daga Bakara har Nasi. Ina za ka samu wannan? Sai in ka dawo cikin wahayin hadisi.
Sai ka dawo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe a wurin sahabbai da wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe a shari'ar Musulunci sunan hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kitabullah, littafin Allah. Akwai wasu hadisai kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu." Ku saurara, tabbas ni an bani Alqur'ani da kwatankwacin Alqur'anin tare da shi Alqur'ani. Dan bidiyar Tatsine ta yi su ce ai su ba sa hujja da hadisi, saboda a kafa musu hujja da hadisi ai bata taso ba. To ba suna ikirarin cewa suna aiki da Alkur'ani ba? To mu koma Alkur'ani. A cikin Suratul Tauba, a aya ta 36, Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin yawan watanni a shekara. Ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allah."
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah maɗaukakin sarki yana gaya wa duniya, ya sauko da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya gawa al'ummar duniya, dukkan mukallafai, mutane da aljanu. Ya ce: "Inna iddata shuhuri", lallai adadin watanni, inda Allahi, a wurin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, a cikin littafin Allah, 12 shahara, watanni 12 ne adadin watanni a wurin Allah, watanni 12 ne. Haka abin yake. Yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah maɗaukin sarki ya halicci sammai da ƙasa, tun lokacin da aka fara lissafin kwanaki. Sannan cikin watanni 12 ɗin nan, minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu da aka haramta yaƙi a cikinsu. Kuma zalika dinul qayyim, wannan shine tabbataccen addini, wannan shine gaskataccen labari. Fala tazlimu fihinna anfusakum, waɗannan watanni guda huɗu kada ku ƙetare iyaka cikinsu. An ce muku watanni ne hurum da aka haramta yaƙi sai in wani dalili ya taso, saboda haka kada ku zalunci kawunanku a cikinsu, har zuwa ƙarshen aya. Mahallu shahid a nan, Allah maɗaukin sarki ya ce a dai gurinsa shi Allah, a kuma cikin littafin Allah, watanni 12 ne. Amma kuma daga Bakara har Nasi sunan wata ɗaya ne kawai Allah maɗaukin sarki ya ambata, shine Ramadan. Amma kuma muna da watanni 12, muna da Muharram, muna da Safar, muna da Rabi'ul Awwal, muna da Rabi'ul Akhir, muna da Jumadal Ula, muna da Jumadal Akhira, muna da Rajab, muna da Sha'ban, muna da Ramadan, muna da Shawwal, muna da Zulqa'ada, muna da Zulhijja, watanni 14. Gashi yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ce mana 12 ne, amma ɗaya kawai ya gaya mana. Kuma ya ce mana 12n nan haka suke fa fi kitabillahi. Wani zai ce, a to ai Lauhul Mahfuzu ake nufi. A gaskiyar lamari, idan ka dubi tsarin ayar ko tsarin maganar, siyaƙin aya, watanni 12, cikin watanni 12 ɗin nan huɗu hurum ne, masu alhuruma ne, watanni ne da aka haramta muku yaƙi cikinsu.
Kuma an muku gargaɗi kada ku kuskura ku zalunci kawunanku cikin waɗannan watanni, amma kuma ba ambata mana sunansu ba. Idan Allah na nufin kitabullahi ne, to da abin zai zamanto taklifu ma la yutaq. Allah ya kallafa wa mukallafai da abin da ba za a iya aikatawa ba. Allah ko ba yin haka. Domin kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa cikin littafinsa Ar-Raddu alal Mantiqiyyin, la yattali'u ala lawhil mahfuz illa Allah, ala lawhil mahfuz illa Allah. Ba wanda ke iya karanta lawhul mahfuz, Allahul mahfuz, sai Allah kawai. Saboda haka mu Allah ba zai, wato ba zai umurce mu da mu je mu karanci sunan watanni ba cikin Lauhul Mahfuz, domin ba mu da ikon karatun Lauhul Mahfuz, ba za mu iya ba. Kitabullahi ɗin nan, kitabullahi da mu mukallafai mu za mu iya karantawa ne. Wannan shine gaskiyar lamari. To ashe kitabullahi nan yana nufin wahayin hadisi ne, domin Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito hadisi daga sahabi Abubakar Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi. Wannan sahabi Abu Bakra Nufai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Az-zamanu qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, as-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyatun, dhul qa'dati wa dhul hijjati wal muharram wa rajab alladhi bayna Jumada wa Sha'ban." Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan hadisin ne, wannan wahayin ne Allah ya madaukin sarki ya ce yake nufi da ya ce kitabullah. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Az-zamanu qad istadar," zamani ya sake dawowa kamar a lokacin da ya fara, ka hayatihi, kamar yadda yake a ranar da Allah halicci sammai da ƙasa. As-sanatu 12 shahra, shekara wata 12 ne. Minha, cikin watanni 12 ɗin nan akwai arba'atun hurum, guda huɗu waɗanda aka haramta yaƙi a cikinsu. Thalathatun mutawaliyatun, uku daga cikinsu suna jere ne da juna. Zulqa'ada, watan Zulqa'ada, wa Zulhijja, da watan Zulhijja, wal Muharram, da watan Muharram, wa Rajabun, da kuma watan Rajab, wannan da yake tsakanin Jumada, watan shida, wa Sha'ban, da kuma watan takwas. Wannan me yake tabbatar mana? Littafin Allah nan shine me? Shine wahayin hadisi, ya ɗan uwa. Amma idan masu bidiyar tatsine suka ce ba su yadda da wannan ba, to sai a titsiye su, su kawo mana sunayen watanni 11 nan da suka rage daga cikin Alkur'ani, sannan su kawo mana sunayen watanni huɗu ɗin nan da Allah ya ce minha arba'atun hurum. Sai dai a kai su lahira. Amma daga Fatiha har Nasi babu inda za su iya kawo waɗannan watanni sunayensu 12, babu kuma ta inda za su fito mana da waɗannan guda huɗu da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Saboda haka bidiyar Tatsine, bidiyar Kala Kato, bidiyar Ƙur'ani zalla, wata bidi'a ce ta ƴan bindiga daɗi, jahilai waɗanda suka sha jahilci, waɗanda suka ci jahilci, suke gadara da jahilci, iyazan billah. Kuma kamar yadda sakatare ɗazu ya yi abin nan, ya yi ishara, ai da ka dube su za ka san cewa babu annurin musulunci tare da su. Mutum ne ɗan shekara 70 da wani abu, kusan 80, ko baligi. Shugabannin su in ka gansu za ga cewa kowa ya aske fiskarsa yadda ka san fiskar wani ɗan daudu ko fiskar wata karuwa. Alhali Alƙur'ani ya zo mana da cewa wato ajiye gemu shiriya ce ta annabawa, ta Annabi Harun. Kuma kun san Allah ya umurce mu Da mu bi mu yi koyi da shiriyar annabawa cikin Suratul An'am. Saboda haka masu aske gemu, ina suka samu shiriyar aske gemu daga cikin Alkur'ani? Babu. Alkur'ani ya ambata mana nau'ukan gashi biyu ne a jikin mutum. Akwai gashin kai, kamar da ya zo cikin Suratul Fathi, ana iya aske shi, ana iya saisaye shi. Sai kuma gashin gemu, inda ya ambata mana gashin gemu, maganan barinsa ne, ba wai aske shi ba ko saisaye shi, babu shi a cikin Alkur'ani. Saboda haka ɗan tatsi ne a nan Kaduna da wani Kaduna da kuke aske gemun ku, da wa kuke koyi? Kuma ina kuka samu hujjar aske gemun ku? Ku riƙi aske gemu shi'ari gare ku. Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Sai ka ce.
To. Ni ina da ra'ayin sai gari ya wannan yau. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. Kaji wato yadda ake karatu, kaji yadda ake yi karatu da dalili. Wato Malam Kabiru Gombe ya daɗe yana faɗin wata magana, ya ce ya daɗe yana ba da shawara, idan irin su Dr. Jalo suka zo za su yi lakca, to ya kamata sakatariyar ta Izala ta yi wani tsari, duk wanda ya zo a shirya ma wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar difloma a bashi. Kai, mun gode wa Allah, Allah ka kashe mu akan wannan tafarki. Shugaban malamai ya ce wai a kawo su a titse su. Ai ahali sunna shi ke son titse. Shekaran jiya an yi wa wani ahali sunna titse. Wai shi duk magana da za a yi mai sai ka gama bai ji ba, amma da an ce littafi sai. Amma ɗan tatsi ne ka je yana magana wai ni in ba ni ba waye ya isa, in ba ni ba waye ya isa ya ce Buhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne. Kana da iyayen gida su Fir'auna gaba ɗaya suka kore suka ƙaryata. Kai ɗan ƙwarya ƙwaryen munafiki da sai ka raba da Islam ɗin nan kake jingina kafircinka. Allah ka gafarta mana. Wai ina jin su suna kirarin muƙabala ko tsiye. Allah ya kawo, a kawo a haɗa mu. Kana nan kan gadon matarka? Allah dai ya kawo da za mu haɗu fagen fama. Allah shi gafarta mana. Na taɓa jin wani ma cikinsu yana wa'azi, ya ce duk wanda ya sa matar shi take koyan karatu, wani ƙato na koya mata, ya ce kafiri ne. Ya ce in kana da tambaya ka zo, gani nan kan gadon matata. Wai anan za a zo a tambaye shi. Haka suke kowane an samu midiya ya kafa ya kyamarar shi ya taɓa ragaza. Allah ka gafarta mana. Akwai buƙata ta.